Shekara 1444, 16 ko 16 ga watan uku, miladiya 2023. Idan ba manta ba, muna nan a cikin babin da mala ya kulla wanda yake bayani game da siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi na ƙarshe da muka karanta yana bayanin yadda Annabi alaihi salatu wassalam a lokacin da sallah ta kama shi za yi sallah a zaune, yakan yi sallah mutarabbi'an, da zaman harbi. Me ma kuka ce sunan shi da Hausa? Tamakila. Tamakila. Yawwa. Da kuma nuna cewa yin wannan zaman a duk lokacin da sallah ta kama mutum a zaune, to al'afdal, mafi falala, mafi kyau, in ka zo inda za ka yi karatu, inda kamar kana tsaye ne kana karatun Fatiha, to sai ka irin wannan zama. Yin irin wannan zaman shi ne yake. Idan ka bar shi baka yi shi ba, ka yi wani irin zaman da ba shi ba, sallar za ta inganta, sai dai ba za ka samu wannan falala din ba. To a yau shi za mu tashi kan hadisi Abdullahi ibn Abbas. Malai cewa ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam wanda shine Abdullahi dan Abbas. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam kana yaqulu, ya kasance yana faɗa, baina sajdataini, tsakanin sujada guda biyu. Idan yayin sujada ta farko, kamin ya koma yayin sujada ta biyu, yakan faɗa a cikin zaman nan ya ce, Allahumma ighfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Yakan ce, Allahumma ya Allah, ighfirli, Allah ka gafarta mini. Yarin ba su kallon da zaman. Warhamni, kai mini rahama. Wahdini, ka shiryar da ni. Wa'afini, ka bani lafiya. Warzuqni, ka bani arziki. Yace rawahu al-arba'a, malaman nan huɗu sun rawaito shi, illa an-Nasa'i, in banda al-Imam an-Nasa'i. Wal lafzu li Abi Dawud. Lafazin hadisin da malai kawo a nan, waɗannan lafuzza da ke gaban mu kenan, malai ce Abu Dawud ya rawaito su. Wa sahibul Hakim, al-Imam al-Hakim ya rawaito, ya ingantar da wannan hadisi. Al-Imam al-Hakim ya ingantar da wannan hadisi, kuma hadisi ne sahihi, hadisi ne sahihi wanda yake ingantacce. A wannan hadisin Annabi alaihi salatu wassalam a cikin shi ya roƙi alkhairai na duniya da ma na lahira. Na ɗaya abin da ya roƙa shi ne gafara. Idan mutum ka zo kana wannan addu'ar, sai ya zamanto abu na farko da ka roƙa shi ne gafara. Yayin da ɗan adam ya zamanto babu wani ɗan adam face yana da kurakurai, yana da zunubai, saboda ba ma'asumi ba ne in dai ba annabawa ba. To kenan ka kana buƙatar gafarar Allah. Idan aka ce gafarar Allah shine wato ranar tashin kiyama Allah ya suturce kai, ruha ma asiri game da kurakurai da zunuban da ka aikata. Nan kuma warhamni, Allah kai min rahama. Rahamar Allah mai ruwa ce, akwai rahama ta duniya, akwai rahama ta lahira. A lokacin da kai wannan addu'a, duka rahamar guda biyu kake roƙo. Allah ya maka rahama ta duniya, wanda ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahamar Allah ta yi wace dukkan komai. A lahira kuma kana buƙatar rahama saboda ka samu gidan aljanna, ka samu ganin Allah, ka samu yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kana bil mu'minina rahima. Sannan kuma ya ce wahdini, ka shiryar da ni. Kana buƙatar shiriya ko da yaushe. Shiriya ta farko, shiriya ta samun taufiki da ɗoruwa akan hanya. Ka musulunta, samun wannan musuluncin da imanin, wannan wata shiriya ce. Sannan a cikin musuluncin ma kana buƙatar shiriya zai zamanto kana kan sunna ba kan bid'a ba. Shi yasa kaga cikin sallah ko da yaushe su 17 a ini aƙalla Za ka roƙi Allah ya shiryar da kai. Sannan kuma kana buƙatar dawwama kan shiryar, kada ka yi ridda ko ka zame kamin mutuwa. Wa afini, sannan ka roƙi Allah ya baka lahiya. Al'afiya, lahiya. Lahiya kuma ɓangare biyu ne. Akwai lahiya ta gangar jiki, wadda za a same ka kana fama da zazzaɓi ko waɗansu dukka na cututtuka, diabetes da sauransu, ciwon suga da makamantansu. Wannan duka cututtuka ne, kana roƙon Allah ya baka lahiya. Sannan akwai cututtuka ma'anawiyya, cututtukan da cikin zuciya ne suke, kamar cutar minahici, cutar hasada, cutar ƙeta, cutar ƙyashi. Wannan duk kana roƙon Allah ya baka lahiya daga dukkan waɗannan cututtuka, ya tsare ka daga cututtuka na zuciya da kuma cututtuka da suke na gangar jiki. Sannan warzuqni, kana roƙon Allah ya baka arziki. Arziki shi ma iri biyu ne, akwai na duniya, akwai na lahira. Na duniyan ma iri biyu ne kuma. Arziki na duniya wanda ya komai tsada na farko shine tauhidi da imani da samun aiki na gari, shine mafi girma arzikin da Allah zai baka. Sannan na biyu akwai arziki da muka sani mai ma'anar arziki, wanda galibi a yau idan an ce wani yana da arziki, abin da mutane suke hararwa shine mai shine kuɗi da dukiya. Alhali a babin ni'imomi da arzikin da Allah yake ma ɗan adam, ni'ima mafi ƙasƙanci, in za a kira ni'ima da ƙasƙanci, to mafi ƙasƙanci a ciki shine kuɗi. An fahimci wannan? Lahiya arziki ce, hankali arziki ne, imani da tauhidi da samun aiki na gari arziki ne, ilimi arziki ne, wannan dukkan su arziki ne. Sannan akwai arziki na lahira, shine samun gidan aljanna. To kaga wannan addu'ar sai ya zama to komai ta hada maka, kuma a cikin kalmomin da ba su wuce guda biyar ba: ighfirli, irhamni, ihdini, afini, irzuqni. A ɗaya ko a cikin waɗansu riwaya akwai wajburni. Aljabru shine me? Shine maho. Idan wani abu ya karye, kamar misali hannun mutum ya karye, sai a sa 'yan kara sai a ɗaure. Don me? Don kariyar ta miƙe, sai a ce aljabru, jabrul ƙasar. Shine kana da rauni, kana buƙatar maho a tayar da kariyarka. To kaga wannan in kai addu'a ka roƙi Allah ya baka ne, Allah kamar kana roƙon Allah ne Allah ya ɗora kariyar da gare ka. Ɗan adam bai rasa kariya. Akwai me? Akwai addaful qalbi, akwai rauni na zuciya. Zuciyarka tana buƙatar ƙwari da ƙarfi. To Allah in ba ya taimake ka ba, duk ba za ka samu wannan. Malik ce an Malik bin al-Huwairith, an karɓo daga Malik ɗan Huwairith radiyallahu anhu, annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, cewa ya ga annabi alaihi salatu wassalam yusalli, annabi yana sallah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza kana fi witrin min salatihi, idan ya zo a witiri cikin sallah. Me ma'anar witiri a cikin sallah? Ba ana maganar sallar witiri ba, a'a, witiri a cikin sallah ma'ana idan ya zo a raka'a ta farko da raka'a ta uku, in sallah ce mai raka'a uku ko huɗu. An fahimci wannan? Kamar a sallar asuba raka'a ta farko, azhar, la'asar, isha'i raka'a ta farko da raka'a ta uku, shine witirin sallar kenan. In ka ɗauko a magariba kuma raka'a ta farko da raka'ar ta uku. To idan ya zo a raka'a ta witiri a sallar shi, in yayi sujada ta biyu, lam yanhad, baya miƙewa tsaye, hatta yastawiya qa'idan, sai ya zauna ya daidaitu. Rawahu al-Bukhari, hadisin kuma yana Bukhari. Me suna wannan zaman kenan? Jilsatul istiraha. Da mi ce jilsatul istiraha? Jilsatul istiraha shine a raka'a ta farko da ta uku, in ka taso kamin ka miƙe sai ka ɗan zauna, sannan sai ka miƙe. Wannan shi ake kira jilsatul istiraha. Jilsatul istiraha ta zo a wannan hadisi na Malik ibn al-Huwairith. Malik ibn al-Huwairith yana daga cikin matasa wanda suka yi tawaga da shi da mutanen garinsu daga yankin Bahrain, suka zo a wajen Annabi alaihi salatu wassalam, suka yi kusan kwana 20 A wajen Annabi alaihi salatu wassalam, yana koya musu ibada, tauhidi, imani, aqida da sauran ibadodi. To shine lokacin da suka koma gida, yana rawaito ma mutane ababen da suka gani Annabi yana yi a addini. Daga cikin abin da ya rawaito Annabi na yi alaihi salatu wassalam, ya ce Annabi yakan yi jilsatul istiraha. Shi wannan sunan jilsatul istiraha ba a hadisi sunan ya zo haka ba, istilahi ne na malamai, yare ne na malamai. Malamai suka sa mata wannan sunan da an gaye shi ka san da wani zama ake. Haka jilsatul istiraha ta zo a hadisin Abu Humaid As-Sa'idi. Abu Humaid As-Sa'idi wanda yana cikin Sunan Abi Dawud, Sunan Ibn Majah da waɗansu littafai ba. To sai zama to waɗannan sahabban guda biyu sun nakalto jilsatul istiraha. To shi yasa malamai sai suka tattauna me hukuncin wannan zama, me hukuncin wannan zama. Waɗansu daga cikin malamai suna akan cewa zaman jilsatul istiraha zama ne wanda yake mustahabbi. Me ma'anar mustahabbi? Idan ka yi shi kana da lada, idan baka yi shi ba akwai sallar ka, amma baka da me, baka da ladar wannan zaman da ka bari. Me hujja? Suka ce ga Malik ibn al-Huwairith ya gani Annabi yayi, kuma shi ma yana rawaitowa, yana gaya wa mutane, kuma yana bayanin siffar sallar Annabi alaihi salatu wassalam. Haka Abu Humayd, wanda babu shakku kan ingancin hadisan, wanda wannan shine mazhabar al-Imam Shafi'i, haka ita ce ɗaya daga cikin riwayoyi a mazhabar al-Imam Ahmad akan wannan suke, da wadansu daga cikin malamai muhaqqiqun hatta a wannan zamani. Amma shi al-Imam Malik rahmatullahi alaihi da su al-Imam Abu Hanifa suka ce wannan zaman Annabi alaihi salatu wassalam ya yi shi ne saboda buƙata, ba wai abu ne wanda ake yin shi ba a babi na sunna da mustahabbi. Suka ce buƙata ce ta saye. Me ya buƙatar? Suka ce lokacin da ya manyanta alaihi salatu wassalam, jikin shi yayi nauyi alaihi salatu wassalam, to in yayi sujada bai tashi kai tsaye, sai dan zauna sannan sai ya tashi. Su Imam Malik sun ƙara kawo hujja da ababe guda uku, ko in ce asari guda uku. Suka ce ga manya-manyan sahabbai irin su Abdullahi bin Umar, irin su Abdullahi bin Abbas, irin su Abdullahi bin Mas'ud, kamar yadda Ibn Abi Shayba ya rawaito da gare su da isnadai ingantattu, cewa su in sun zo suna sallah ba su jilsatul istiraha, ba su rawaito ta ba. Waɗannan manya-manyan sahabbai ne a fagen ilimi, a fagen ilimi manya-manyan sahabbai ne. In ga ɗauka Abdullahi bin Mas'ud babban sahabi ne a wajen ilimi ma da shekaru shi. Shi yasa Imam Malik suka ce su ba a jilsatul al-istiraha. Shi yasa wannan ya samu karɓuwa a mazhabar Malikiyya. Idan ka zo inda galibi mutane mazhabar Malikiyya suke yi, in kai sallah a raka'a ta farko ka zauna, to sai su ce ma subhanallahi, saboda wajen su mi kai kayi ƙari. To tun da kayi ƙari, in an gama sai su ce ma ba'adi. In ka ce a da gangan ne, sai su ce to ai sallar ta ɓaci, yanzu ba ma ba za ta yi gyara. Saboda me? Saboda suna kan wannan fatawar ta al-Imamu Malik rahmatullahi alaihi, wanda abin da as-sahiyyar magana shine tunda ta tabbata Annabi yayi alaihi salatu wassalam, sahabban da suka rawaito ta su Malik ibn al-Huwairis matashi ne, amma kuma yana yi. Su Abu Umair da suka duk ba su nuna saboda lalurar bace. An fahimta? Da haka abin da ingantacciyar magana, jisatul istiraha sunna ce mustahabbiya. Idan kayi kana da lada, idan ba kai ba sallar ka tana da. In za ka rinka yin ta in kana limanci, to kai ma mutane jawabi da bara, ka ilmantar da su. In ta sauwaka ka ɗauko Bukharin ma ka karanta, ka buɗa gashi hadisi ne. An fahimta? Saboda ne jama'a su fahimci mi kake idan kada a samu matsala. Ɗaya daga cikin malamai da na gamu da shi a nan yankin ta, a nan garin ma muka haɗu, yake yin maganar sun taɓa zuwa sulhu nan wani ƙauye, saboda ta rikice tsakanin limamin garin da mabiyan shi sallah. Su Malikiya suka sani tsantsa, Wanda za a ga a littafin Malikiya har nassanta suke yi, kamar irin su Risala da makamantansu, idan mamanta za su ce in ka yi sujada ta biyu wala ta jilis, kada ka zauna, dan ai ma isharar cewa mai banda hujjatul istiraha. To shi kuma in yayi kawai sai ya zauna, zai su ce subhanallah. In aka ida, in ya wayo su ce ba'adi, ya ce da gangan ne, su ce to ba ma sallah. Aka yi ta rigima. Shi ne suka yi kwamiti guda suka zo sulhu tsakanin limamin da mamu, wanda gaskiya so da yawa za ka samu waɗansu ta'assubi gare su da mazhaba, waɗansu suna da ta'assubi ne da mazhaba, waɗansu kuma masu karantar wadda masu son aikata sunnar, kuskuren da suke shine rashin karantar da mutane, rashin karantar da mutane. A nan malamai na sake tattauna wata matsalar cewa me ya hukunci idan liman bai shi satul istiraha, kai kuma kana yi? An fahimta? To kaga malaman da suke kan cewa jisatul istiraha mustahabbi ne suke da magana biyu, tunda su suka yadda ana yin ta. Al-imam Shafi'i, al-imam an-Nawawi cikin al-Majmu' Sharh al-Muhadhab yake cewa a nan malamai suna tattauna wannan matsala saboda ababe guda biyu: ga asalin koyi da liman wanda asali ne a sallah, ga jilsatul istiraha da kuma mustahabbi ce. Yace amma ka zauna ka yi jilsatul istiraha sannan ka bi liman, wannan ɗan jinkirin da za ka yi ana maka afuwa, saboda me? Da ka jinkirta wata sunna ce ta tsaida ka, ba a banza ba ne. An fahimta? Saɓanin abin da waɗansu malamai ke gani, kamar da Shekul Islam ka cikin Majmu'ul Fatawa, kamar da yake a Majmu'ul Fatawa, cewa waɗansu suna ganin cewa ittiba'ul imami aula, ka bi liman ɗin yayi. Amma sahihiyar magana shine kana ike shi satul istiraha ko da liman baya, don kusa a babin ibada, a babin sallah, akwai sunnonin da ko da liman bai yin su kai kana iya yi su, saboda sun tabbata a matsayin sunna. Kamar yanzu liman yana sallah da sadalu, yana sake hannu, in ka zo kawai sai ka rungume hannu. Ba a cewa tunda ya saki kai ma sai ka saki, inna ba ju'ila al-imam li yutamma bihi. La la la, nan shi imam khalafa sunna, ya saba ma sunna, to mukhalafatuhu aula, shi ka saba mai yayi cancanta. An fahimta? Saboda shi ya saba ma sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Malai cewa an Anas radiyallahu anhu, an karbo daga Anas dan Malik, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam qanata shahran, yayi kunutu tsawon wata ɗaya, ba'da ruku'i, bayan ya dago daga ruku'i, yad'u ala ahya'in min al-arab, yana addu'a akan waɗansu ƙabilu, Suri'il da Zakwan, waɗansu ƙabilu ne min al-arab, daga cikin Larabawa. Thumma tarakahu, daga baya sai bai. An fahimci wannan? Sai ce wali Ahmada wa Daraqutni nahwuhu min wajhin akhar. Da Imamu Ahmad da Imamu Daraqutni sun rawaito irin wannan hadisi ta wata huska ta daban, sai dai wazada, da ƙarin cewa amma fi subhi, amma a sallar asuba, falam yazal yaqnut, bai gushe ba yana alqunutu, hatta faraka duniya, sai da ya rabu da duniya. Wa anhu, an sake rawaitowa daga Anas, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam kana la yaqnutu, ya kasance baya alqunutu, illa idza da'a liqaumin, sai dai in yana ma waɗansu mutane addu'a, da'a lahum, ya musu addu'a ta Allah ya taimake su, ya roƙan musu Allah, au ko kuma da'a ala qaumin, yayi bakar addu'a kan waɗansu. Shi ne bambancin liqaumin da ala qaumin. In ka ce liqaum, shi ne yi ma mutum addu'a ta alheri, ala qaumin ya yi ma waɗansu mutane addu'a ta alheri. In ka ce da'a ala qaumin, ya yi addu'a a kansu, wato mugunyar addu'a ke. An fahimci wannan? Sahabul Khuzaima, Ibn Khuzaima ya ingantar da wannan hadisi. Wa an Sa'd ibn Tariq al-Ashja'i annahu qala qultu li abi. Sa'ad ibn Tariq al-Ashja'i yake cewa ya ce wa baban shi, ya abati, ya kai babana, innaka qad sallaita khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kai kai sallah a bayan Annabi.
Alayhi salatu wassalam, wa Abi Bakr, da kuma Abubakar, wa Umar, da Umar, wa Uthmana, da Uthman, wa Ali, da kuma Ali. Afa kanu yaqnutuna fil fajr? Qunutun da ake yi ɗin nan ta asuba kullum, sun kasance suna yin ta? Qala, ya ce, ai bunayya, ya kai dana. Ai ɗin nan harafi ne na me? Kalma ce, kalimatu nida. Kalma ta nida, ismu nida, irin su ai da su hal, an fahimta, da su aya, suna daga cikin me? Hurufun nida, kalma ce ta annida. Ai bunayya, wato ai ya bunayya, ya kai ɗana, ya ce muhdathun, biɗa ce. Magana ita kare ko? Rawahul khamsa, malaman nan biyar sun rawaito wannan hadisi, illa Aba Dawud, in banda al-Imam Abu Dawud. Waɗannan hadisai guda huɗu da suke gabanmu suna tattauna matsalar da ake kira al-qunut. Matsalar qunut shine liman yayi addu'a a cikin sallah. Idan sallah ce ta farilla, ba'da ruku, in yayi ruku'i na raka'a ta ƙarshe, asuba ce ko azhar ko la'asar ko magriba ko isha, dukkan salloli guda biyar ko ma wacce ce, in ya zo raka'a ta ƙarshe, in ya taso daga ruku'i, kamin ya je ya yi sujada sai ya tsaya ya addu'a. Kuma za yi addu'ar jaharan, a bayyane, ko mutane yu'minun, mutane na cewa amin. Wannan shi ne alƙunutu. Idan kuma a nafila ne a witiri, to qabla ruku, kamin ruku'i, ya gama Fatiha, ya karanta sura ko ya karanta ayoyin da zai karantawa, kamin ya yi ruku'i sai ya yi mai, sai ya yi addu'a. Wannan shi ake kira kunutu ta sallah. To abin da ke sa a yi alkunut, wannan hadisin ya nuna mana cewa, wanda Ibn Khuzaimah ya inganta, annabi bayan kunutu sai in za ya yi ma mutane addu'a, ko dai yi ma mutane addu'a ta alheri, ko kuwa in akwai waɗansu mutanen banzan da suka cancanci a yi addu'a, to sai a yi mugunyar addu'a a kansu. Wannan shi ake kira da qunutun nawazil. Idan wani abin da ya faru ya faru wanda ya shahi al'umma, sai a yi sallah, a yi addu'a a cikin sallah ne. Abin ya shahi bala'i ne ko abin da ya kama da haka. Wannan da annabi ya yi wata ɗaya yana yi, wata ɗaya cif, alaihi salatu wassalam, yana addu'a, saboda akwai abin da ya faru. Ya tura waɗansu sahabbai kusan mutum 70 ko abin da ke kama da haka, kamar yadda yake a Bukhari. Ya tura su wata tahiya, wata mission ya tura su. Sai waɗannan ƙabilolin, Suri'il, Zakwan da makamantansu, suka ji labarin ga sahabbai nan tahe, sai suka tare su a wata rijiya. Suka ce, mi yaɗa ku da mu? Alhali mu ba a wajen ku za mu ba, za mu je ne wajen wata buƙatar annabi. Suka kiya. Duka mutum 70 ɗin nan suka kashe su. To kaga sun tsokaro ma kansu bala'i. Wanda ya kashe ɗan aikin annabi alaihi salatu wassalam, kuma ga su makaranta Qur'ani, malamai, shi da annabi ya wata ɗaya yana tsine musu albarka cikin sallah, yana kiransu da sunayensu, kabila kaza Allah kai musu kaza, kabila kaza Allah kai musu kaza, har ma ya rinka kiran sunayen waɗansu, wane da wane da wane da wane. Misala da yi zafi ko? Sai Allah ya saukar da aya, laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Baka da komai cikin lamarin, ka daina tsine musu. In Allah ya ga dama ya musu azaba, in ya ga dama ya gafarta musu. A lokacin da ya addu'ar ya tsine musu, kahirai ne, an fahimta? Kuma kahiran mi suka yi? Ta'addanci. Haka ne ko ba haka ba? Ta'addancin ma kuma waɗanda suka yi kowa a duniya cikin 'yan adam bayan annabawa su suka kashe sahabbai, kuma sahabban ma malamai 'yan aikin annabi. Kaga abun yana ne, yana da cin rai. Amma da annabi ya addu'a ya tsine musu, Allah ya ce kar ka sake, ba abin da ya shaƙi cikin lamarin nan. Ya limamin mu suke a yau? Kashi mutu, Allahumma la'an Bush, Allahumma la'an Barack Obama. Ba haka suke yi ba? Allahumma la'an Macron. Haka mutane suke. Hada khata, kuskure. La'anul mu'ayyan la yajuz wa in kana kafira.
Ko da kahiri ka ce wani Allah ya tsine mai, bai halatta wallahi, saboda ta yuriya musulunta. An fahimci wannan? Lokacin Bush ne wani malami yake cewa su wallahi in Bush ya musulunta ma ya kware su. Idan shi da ƙarshe ba ma so yake musulunta ba, ya yi ya mutu kafiran. Musulunci ba addini ba ne na sauke haushi. Duk yadda mutum ya ɓanna, in ya dawo ya musulunta, musulunci na maraba da shi. Idan ba haka ba, da yawa cikin sahabban nan da kake shi ana yabo, ai ba a musulunci aka yi su. Waɗansu sai da suka yi ɓanna iyakacin ɓanna, sannan suka musulunta, kuma Allah ya karɓi tubansu, kuma ya koma yabonsu a Qur'ani. Kuma kai din ma da kake takamar yanzu kai musulmi ne, in yau ka hita, shi wanda kake la'antar ya shigo, to ya hika kuma. In kai ka hita ya shigo, to ya ɗara ka kuma. Da haka ba a tsine ma mutum bittayi da suna, amma abin da ya halatta, kana iya kiran mai laihi ka tsine ne, ka ce Allah ya tsine ma barawo, wanda ya shi zafi ta faɗa mai. Kai baka ce wani ba. Allah ya tsine mazinata, baka ce wani ba. Allah ya tsine makahire, baka kira sunan kowa ba. Amma kiran sunan wannan shari'a ta hana shi, wannan shari'a ta hana shi. Wani lokaci za a ga yanzu ka ɗauki misalin Umar bin Khattab a ɗabi'a, yana bayanin ɗabi'a, za a ce Umar yana da ni kamar irin mutanen ne masu wanda ba su wasa. An fahimta? Ban so in ce zahiri, irin wanda ba su wasa ne. To amma duk yadda Umar yake da zahin nan kan wanda ya sabo ko wanda ya karkace, duk rashin wasan nan na Umar bin Khattab, zaka ga kishin shi bai sa ya kauce ma shari'a. To mu kuma da yawa cikin limammai in suna huɗu ba, in kishin ya motso, to sai ya saki hanya. Kamar yanzu idan aka taɓa Annabi alaihi salatu wassalam, duk mai imani zai ji zafi. To inda ake gane iliminka na hakika ne, to iliminka ya saita ka. In an zagi Annabi alaihi salatu wassalam, kada ka kauce ma hanyar shi. An fahimci wannan? An taba Annabi alaihi salatu wassalam, na'am, wajibi ka ji zafi, kuma wanda ya taba shi dole a ɗauki mataki a kan shi. To amma abun tambayar, kai da kai huɗu ba ka kira sunan wani ka ce Allah ya tsine mai, kai a nan kuma wa ka saba ma? Annabin ka saba ma kuma. Kun fahimci wannan? Ba a taimakon addini da saba ma addini. Wannan yana da kyau mu fahimce shi da kyau, don ƙasashen namu ne sai a hankali, wanda ake kiran malaman su da kansu ne kake ganin lokaci suke sakin layi. To idan malami ya saki layi, wanda yake bayawa shi ba a tabbatun shi. An fahimci wannan? To wannan kaga wannan dai hadisin a cikin shi akwai tarbiyyantar da mutum cewa lamarin shiriya da lamarin aljanna da huta al'amari ne na Allah. To kaga ana Annabi alaihi salatu wasallam wata ɗaya yana alqunut saboda me? An samu matsala. To daga hucewan matsalan nan, to kuma sai ya bar alqunut ne. Kuma da yayi, da yake a farilla ne, yana yi ne ba'da ruku. Sai hadisi na biyu da malai kawo, wanda shi hadisi ne da'ifi, wanda cewa bai gushe yana alqunut ba sai da ya bar duniya. Wannan hadisi ne la yasih, hadisi ne da'ifi, bai inganta ba, bai inganta ba. Sannan koda ya inganta, waɗansu malamai suka ce abin da ake nuhi da mazala ya kunutu hatta faraka duniya, bai gushe ba yana alkunutu a asuba har sai da ya rabu da duniya, wato shine italatul qira'ati fil fajr, tsawaitar da karatu a sallar asuba. Tunda inda kullum da asuba yana yin alqunutu, wannan Sa'ad ibn Tariq da ya tambayi baban shi Tariq al-Ashja'i, baya cewa yayi sallah tare da Annabi, yayi tare da Abubakar, yayi tare da Umar, yayi tare da Usman, yayi tare da Ali, amma kuma ya ce duka biɗa ne, dan ba su yi kenan. An fahimta? Da haka dai asali wancan hadisi din bai ainihin inganta ba. Sannan kamar yadda muka gani, ba a sallar asuba kawai ake kunutu ba, in ta kama a yi duk salloli ake yi, sannan kuma a bayyane ake yi. Idan matsalar ta huce, to shi kenan kuma sai a daina yin alkunutu ne. To na idan kana bin limamin da shi a hangen shi yana ganin yin alkunutu din sunna ne, ba a cewa baka bin shi sallah, saboda wannan abu ne muqarrar fi kutubil fiqh, a cikin littafin fiqh a mazhabar Malikiyya da sauransu, cewa su suna ganin cewa kullun da asuba akan yi alkunutu.
To abin da akwai sai kai mutum bayanin mas'ala. In ɗalibi ilimi ne ko malami ne, ka bashi maraji ya karanta ya fahimci mas'alar. Idan ya ci gaba da yi, ba a cewa ba za ka bi shi sallah, za ka bi shi, za ka bi shi sallah ne. Idan yana yi ne qablar ruku', to kaga sai kai ta karatun Qur'ani lokacin da yake yi. An fahimci wannan? In kuma ba'da ruku yake yi, to sai ka hardace addu'o'in da ake yi bayan ar-raf'u min ar-ruku, sai ka rinka yin su. Wa 'an al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma, an karbo daga al-Hasan da kuma an al-Hasan, daga al-Hasan dan Ali dan Abi Talib. Al-Hasan yana ɗaya daga cikin sahabbai wanda annabi yake cewa da al-Hasan da al-Husayn su ne sayyida shababi ahlil janna, su ne jagororin 'yan aljanna matasa. Kala yake cewa allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kalimatin aquluhunna fil witr. Yace annabi ya ilmantar da ni game da waɗansu maganganu wanda zan rinka faɗa a witri. Shine ya ce Allahumma ya Allah, fi qunutil witri, a cikin qunutul sallar witri, Allahumma hdini fi man hadaita, kace Allah ka shiryar da ni a cikin waɗanda ka shiryar da su. Dan shiriya ta Allah ce, wanda Allah ya shiryar da shi ba wanda ya sai batar da shi, wanda kuma Allah ya batar da shi ba za ka samu wanda zai shiryar da shi ba. Wa afini fi man afait, Allah ka bani lahiya cikin wanda ka ba su lahiya. Wa tawallani, Allah ka jibince ni, wato ka so ni, ka taimake ni, fi man tawallait, a cikin wanda ka jibince su. Wa barik li fi ma a'tait, ka bani cikin abin, ka sa min albarka a cikin abin da ka bani. Kun ga ba cewa ya Allah ka bani ba, ka bani, ka sa albarka cikin abin da ka bani. A rayuwa albarka ake buƙata, ba yawa ba. Inda yawa ne ba abin da ya yawan aihuwar kariya, za ka ta yi 10, 6, 7, 8 ko sama da haka. Amma ka taɓa ganin gargen karnu? Allah sai dai kashe gwari garge na karnu ka taɓa gani? To amma diba akuya, diba tunkiya, galibi da guda guda suke aihuwa. In sun yi nisa biyu, in sun yi nisa ƙololuwa shi ne guda uku. Amma kuma kullum sai an yanka dabba, kullum sai kaga ana kada ƙasa ana girɗaɗewa. Amma baka taɓa ji an ce an waye gari shanu ko tumaki ko awaki sun ƙare, saboda mai albarka. Da haka in za ka roƙi arziki, ka roƙi mai albarka. In ilimi ne, roƙi mai albarka. In ba haka sai Allah ya zumbugo ma kuɗin, amma sai ka ba su da albarka. Ku tambayi duk mai ɗaukar albashi, kuɗin shi suna da albarka ko ba su da? Ka tambaye shi. Za ga wanda yake ɗaukar 340, 500, 900, amma kuma sai ya shiga bashi. Kamin wata ya kewayo, shi kenan babu su. Saboda me? Wani lokaci babu albarka. Amma sai ga wani ya ɗaukar 95, 120, kuma ya miƙe ƙoha, an ka gan shi rayuwar shi ta birge ka. To akwai abubuwan da mutum kake wanda ke sa Allah ya cire albarka a rayuwarka. Daga cikin mafi girman su akwai zalunci. An fahimta? Duk wanda yake zaluntar mutane, yake cin haƙƙin mutane, to Allah ba zai taɓa barin arzikin ka yi albarka. Wannan kuma in ka ɗauka a ma'aikatu yana da yawa. Bari in ba da misali. Shugaba za ka samu a ma'aikata, za a kawo mission, a ce duk wanda ya hita a wannan mission ɗin a yini za a ba shi jikka 5 ko jikka 10. Sai kuka je kuka yi kwana 10, jikka 10 10, gida 10 ya kamata a baku. In ya zo a hannu, ka zo saka hannu, za ka rubuta jikka 10 10 kwana 10, akan wannan za ka sa hannu. Amma jikka 7 da rabi rabi zai baku. Ya ɗauki 500 biyar. Ana yi ko ba yi? Ana yi. Ana yi. Ko ga wanda ya kamata a tura mission, sai a ƙi tura shi. Sai a duba, bari mu ga da wane ne muke fahimtar juna, wanda za a yi kashe mu raba. Sai a je a nemo wani na daban, sai a saka shi wurinka, saboda kai din ba a so ka samu, kuma haƙƙinka ne, kai ka cancanta. Ana yin wannan ko ba yi? Ko kwangila, idan ana so, gwamnati tana so ta ba da kwangila, sai mutum ya duba waye in ya bashi kwangila zai bashi 10%, Ga waɗanda sun yi shi cancantar a basu, sun yi shi ƙwarewa, amma tun da shi in ya bashi zai bashi kaso a cikin kwangilar, to sai ya hana ma waɗanda suka cancanta, sai ya baiwa wannan saboda ya kashe mu raba. Duk wannan ana yi. Ko kuma cin hanci, mutum ya zo ga yana da gaskiya a danne, sai ya bada wani abu ko abin da ya kama da haka. To waɗannan ababe suna daga cikin abin da ke cire maka albarka a rayuwarka. Saboda duk wanda ya je maka mission kwana nawa, ka ba shi haƙƙin shi sai ka rage, tsakani da Allah zai ji daɗi? Ka yi ƙarfin shi ne kawai ya yi haƙuri. To ƙaddara a gabanka bai yi magana ba, in yana sallah ko in ya bar bironka, ka san me yake gai? Ka kiya kanka da cin kuɗin talaka. Talaka bai da tausayi. Talaka in ka ci haƙƙin shi bai da tausayi, saboda shi da kanshi yana buƙata. To shi fassara guda ce zai maka, kai kawai ƙeta ce kake mai. Kuma ya san da Annabi ya ce wattaqi da'watal mazlum. Annabi ya ce ka kiyaye kanka da addu'ar wanda ka zalunta, babu shamaki tsakaninta da Allah. To duk talaucin shi da bakin cikin shi, wallahi kanka zai sauke shi. Ya ta ɗobo ma addu'o'i iri-iri, ko samu wata saka shi cikin bala'i saboda me? Ka zalunce shi. Ka daina jin cewa in kana da matsayi a ma'aikata duk wanda suke ƙasan ka zaka juya su yadda kake so. Ka daina jin haka, saboda kai ma saman ka akwai wanda zai iya juya ka yadda yake so. Idan kai da baka halicci waɗannan 'yan adam ba, waɗannan ma'aikatan ba kai ka halicce su ba, ba kai ka ɗauke su aiki ba, idan kana da zuciya ta zaluntar su don suna masu rauni, me kake tsammani Allah da girman shi, shi kuma ba zai ɗauki fansa saboda wanda aka zalunta wanda yake mai rauni ba? Shi sai ga rayuwar babu albarka. Ka rike kowace irin post, amma kamin ka zo retraite ko gidan kanka baka da, gidan zama ma baka da, a barka da karatun journal daga baya. Duk ɗiyan da kai, duk ɗiyan naka da kai ta wahala kansu, duk in sun yi aure, musamman maza, kowa ta kan shi yake ta harkar ƴaƴan shi, ya manta da kai, saboda kai ka shuka ma kanka bala'i. Hanyoyin da Allah yake kama mutum da su suna da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Akwai lokacin da da ƴaƴanka Allah zai maka azaba, akwai lokacin da da abun hawanka zai maka azaba, akwai lokacin da matarka yake maka azaba. Wa qini sharra ma qadaita, sannan yace ka ce Allah wa qini, Allah ka tsare ni sharra ma qadait, sharrin abinda ka hukunta. Wato cikin ababen da Allah yake halittawa, sharrin da ke cikin su Allah ya tsare ka. A cikin halittun Allah akwai sharri, amma shi Allah a cikin ayyukan shi babu sharri. Kamar yadda muka yi a baya, halittun ma da akwai sharri a cikin su, kai ne ke ganin su sharri. Yanzu bari in baku misali. Idan mutum kyashe ya bige ka, ko mu ce kunama ko maciji ya bige ka, kai a wajen ka menene wannan? Shi a wajen shi ha? Shi a wajen shi menene? A wajen shi alheri ne. Wani Allah ka take shi ya ji zahi sai ya kai hari, kai shi yake ba kariya. Shi a wajen shi alheri ne kai ma hari, amma kai wa kana ganin shi sharri. Kana kallon télé, documentaire ko sauransu, kaga zaki ya kori barewa a guje, ita a wajen ta ga sharri ne ya tunkaro ta, shi kuma yana ganin ga arziki na a gabana. Da haka kai a wajen ka yake sharri, shi a wajen shi menene? Alheri ne. To ko kai da kake ganin shi sharri a wajenka, to za ga Allah maɗaukakin sarki a cikin rahamar shi, duk abin da ya jarrabe ka da shi, mafi ƙarancin abin da zai ma in kai haƙuri shine karkare ma zunubai da wannan. Ko ƙaya ka taka, ƙaya dai kana ta in ka taka, to sai Allah in kai haƙuri, to sai Allah ya baka lada ta kayi haƙuri, kuma sai ya ce a karkare ma waɗansu zunubanka. Sai za ga mutum wanda bai karanci addini, bai san tauhidi ba, sai ya tambaye ka shi, wai me yasa Allah ya shedan? Ce an yi shedan ɗin nan kuma gashi ya zo yana batar da mutane, kuma Allah kai ka halicce shi, bayan kai ka halicce shi kuma ka bar shi yana batar da mutane, kuma ka ce za ka sa mutane wuta. Ka ba san Allah ba, ka san hikimar Allah. Shi Allah da ya halicce ka ai yana da jarrabawa, jarrabawa ce yake gudanar maka. Ga wani abu, ga wani dan, ga wani halitta na halitta mai iya cutarwa, kai kuma na ce ka saba mai. Akwai hikima ko babu?
A matsayin shi na ubangijin da ya halicce ka, ya jarraba ka, ya ga in ya hana ka bari za ka bari, yi za ka yi ko ko a'a. Sannan yanzu Allah, in ba da aka halicci shaidan ba, a mu yanzu da ya za mu tantance wani ɗan wuta ne ko wani ɗan aljanna ne? Ta yaya za ka gane? Ba za ka gane. Kaga kenan tantancewa tsakanin na ƙwarai da na banza sai an samu shaidan, sannan za ka san wani na banza ne, sannan wani na ƙwarai ne. Ni'ima da rahamar aljanna a tsarin da Allah ya tsara, sai an ci jarrabawar sannan a shiga aljanna, sai an haɗa a jarraba sannan a shiga wuta. To wane ne zai iya hana ka samun aljanna ko ya ingiza ka kashe wuta? Sai an samar da shedan. Sannan ko shedan ba tirsasa ka yake gaba ba, shedan ma an ka ma za ka bijire. Da Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina baka da iko akan su na batar da su, illa man ittaba'aka min al-ghawin, kamar yadda Allah ya ce, sai dai wanda ya bi ka daga cikin wanda suke karkatattu. Da haka shi da kanshi a kiyama zai cewa wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Yace ku jiya, kar kowa ya kuga da ni ya ce ni ya kashi nan jahannama. Ba wanda na kama da ƙarfi na tirsasa shi ya biyo ni, a'a, kawai kiran ku ne kuka karɓa. Da haka fala talumuni wa lumu anfusakum, kar wanda ya zage ni ko kuma kar wanda ya zarge ni, kowa ya zarge kanshi. An fahimci wannan? To da haka dai abubuwan da Allah yake yi dukkan su masu hikima ne. Yace fa innaka taqdi, Allah kai ke hukunci, wala yuqda alayka, ba a yi hukunci a kanka. Fa innaka taqdi, Allah kai ne ubangijin da yake mai hukunci, wala yuqda alayka, ba a yi hukunci a kanka. Fa innaka taqdi wala yuqda alayka, innahu, yadda lamarin yake, la yazillu, ba zai kaskanta ba, man walaita, wanda Allah ka shibince shi. Wanda ta ce ka'ida. Shi yasa wanda ka ga na Allah ne, karma ka wahalar da kanka cewa sai ka ga kaskancin shi. Don duk wanda ya bi Allah, to Allah yana tare da shi, babu yadda za a yi wani ya kaskantar da kai. Shi yasa ga a tarihin duniya ba a taɓa samun mai gaskiya ya tozarta ba, ba a taɓa samun mai gaskiya ya kaskanta ba, saboda Allah yana tare da shi. Amma duk wanda yake kan ƙarya, kan yaudara, kan ha'inci, to ko a jima ko a daɗe, ko a duniya ko a lahira, sai ka kaskance shi. Saboda wa man yuhinillah fama lahu min mukrim, wanda Allah ya kaskantar da shi to babu wata ɗaukakar da zai samu. Sai ce tabarakta rabbana wa ta'alai, albarkar ka ta yawaita Ubangijinmu, wa ta'alaita, sannan kuma ka ɗaukaka. Rawahul khamsa. Yace wa zada Tabarani, a riwayat Tabarani akwai ƙari, wal Baihaqi, da al Baihaqi, cewa wala ya'izzu man adait, wanda duk Allah ya ƙi shi ko Allah yake ƙiyayya da shi, to ba zai samu izza ba, zai samu buwaya. Saboda me? Al'izzatu lillahi jami'a, ita buwaya ta Allah ce gaba ɗaya. To sai ya zamanto Allah ya ƙi ka, to bayan da za a yi ka samu izza da ɗaukaka da buwaya. Yace zadan Nasa'i min wajhin akhar, al-Imam an-Nasa'i ya kawo ƙari ta wata huska ta daban cewa a ƙarshen addu'ar wa sallallahu ta'ala ala nabi, akwai ƙarin cewa Allah ya daɗa tsira akan annabi alaihi salatu wassalam. Walil Baihaqi an Ibn Abbas, kamar yadda ya zo a wadansu atha, sahabbai sun kasance in sun gama wannan addu'ar sukan yi salati ga annabi alaihi salatu wassalam. Da haka yana daga cikin ababen da ya kamata mutane su sani, musamman limammai, ku daina tsawaitar da alƙunutu har ta yi sallah tsawo. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke mukhalafatu sunna, khilafus sunna, saba mu sunna ne tsawaitar da kunutu. Yanzu in kai wannan alƙunutu din wadda Alhassan annabi ya koya mai alaihi salatu wassalam, kan ruhe ta da salati ga annabi alaihi salatu wassalam, waɗannan ababen da ke cikin addu'an nan idan Allah ya karɓe su, kake buƙata kuma? Shikenan, ta ka tsira. To amma lokaci za ga an yi alƙunutu awa 1 ko minti 30 ko 40, wannan ya saba sunna. Sannan yin alƙunutu kullum a witiri ko da cikin Ramadan ne, shi ba ya saba sunna. Da haka wani lokaci da annabi yake yin kunutu, wani lokaci yayi alaihi salatu wassalam, wani lokaci baya yi. Sannan ba a tagannin kunutu, ba a rairaya, ba a waƙe na alƙunutu. Ƙur'ani shine ana karanta shi ana rairaya shi. To ita addu'a ba ka rairaya ta, addu'a tana buƙatar me?
Tana buƙatar ne ka yi ta ba tare da attaganni ba, don dukkan nassoshi na shari'a abinda suke nuna ake rairayawa shi da alƙur'ani. Warattil alqur'ana tartila, laysa minna man lam yataghanna bil qur'an. Alqur'an ake ma at-taghanni, amma addu'a ba a taghanninta. Wadal Bayhaqi an Ibn Abbas, al-Bayhaqi ya rawaito daga Abdullah ibn Abbas yace kana Rasulullahi alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yu'allimuna du'aan, yana karantar da mu wata addu'a, nad'u bihi fil qunut, wanda muke yin ta a cikin addu'ar qunutu min salati subhi, a sallar asuba. Yace fi sanadihi da'f, hadisi ne wanda bai inganta ba, hadisi ne wanda yake da'ifi. To a wannan gabobin dai, a waɗannan hadisai da malai kawo duka dan karantar da mu abin da ya shafi hukunci ne da mas'ala ta ainihin al-qunut. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi alayhi salatu wassalam, annabi alayhi salatu wassalam yana cewa idza sajada ahadukum, idan ɗayan ku yazo za yi sujada, fala yabruk kama yabrukul ba'ir, kada ya durƙusa kamar yadda raƙumi yake durƙusawa. Wal yada yadayhi qabla rukbatayhi, ya fara aje tahin hannuwan shi kamin guwai su kai ƙasa. Wato in ka so daga ruku'i zaka je sujada, to hannaye suke rigai kai ƙasa, sannan guwai su biyo baya, don kada ka kamanta kanka da ainihin raƙumi. Malai ta akhrajahu thalatha, malaman nan guda uku sun rawaito shi, wato Abu Dawud da Tirmidhi da An-Nasa'i. Yace wa huwa aqwa, ko wa huwa aqwa min hadisi Wa'il. Wannan hadisin yana da ƙarfi sama da hadisin Wa'il wanda yace ra'aytu an-nabiyya alayhi salatu wassalam idza sajada wada'a rukbatayhi qabla yadayhi. Wannan la yasih, wannan bai inganta ba, cewa guwai ake rige ajewa sannan me, sannan tayin hannu. Wannan hadisi din kamar da Ibn Hajar ya bayani anan cewa hadisi na farko ya yi shi inganci, saboda me? Bayan ya ce akhrajahu al-arba'a, yace fa inna lil awwal, dan shi wancan hadisi na farko da ke cewa tahin hannaye ake ajewa kamin ruku'i, to yana da shahidan, wani hadisin da zai zama mai shaidu, min hadisi Ibn Umar, a riwayar Abdullahi dan Umar. Kun san malaman hadisin abin da suke ce ma al-mutaba'at wa shawahid. Idan aka ce ash-shawahid ko ash-shahidu, shine hadisi ɗaya ne ko kuma dukkan hadisan kusan abin da suna nuna abu guda, amma sahabban da suka rawaito su daban-daban ne. Kun ga hadisi na farko ya rawaito shi? Abu Hurairah. To da aka samu Abdullahi Ibn Umar ya rawaito irin wannan hadisin ko kwatankwacin shi, sai ya ce fa inna lil awwali shahidan min hadisi Ibn Umar. Wato hadisi Abdullahi Ibn Umar shi zaman to shahid, shaidu akan hadisin Abdullahi, akan hadisin Abu Hurairah. Kamar anan rayuwa ce ta duniya, ka zo gaban alkali kai magana kaza da kaza da kaza, sai alkali ce waye shaidunka? To sai aka nemo wani wanda ba kai ba, ya zo ya gai irin abin da ka gai, maganganun suka zama ɗaya, sai a ce ya zama me. To haka a babin riwayar hadisi. An fahimci wannan? Yawwa. Mala yake cewa sahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya ingantar da wannan hadisi. Wa zakarahu al-Bukhari, Bukhari ya ambaci wannan hadisi din mu'allaqan, a matsayin hadisi mu'allaq, mawqufan, wanda yake a matsayin hadisi mawqufi daga Abdullahi Ibn Umar. Kamar yadda Bukhari yake cewa qala Nafi' kana Ibn Umar yad'u yadayhi qabla rukbatayhi. Abdullahi Ibn Umar ya kasance na dora hannayen shi guda biyu a lokacin da ya zo sujada kamin guwan shi. An gane wannan ko? Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam kana, anna rasulullah alaihi salatu wassalam kana, annabi ya kasance idza qa'ada litashahhud, idan yazo ya zauna za yi tahiyya alaihi salatu wassalam, wada'a yadahu al-yusra ala rukbatihi, yakan dora hannun shi na hagu ala rukbatihi al-yusra, akan gwiwar shi ta hagu. Kamar kaddara ga gwiwar din, to sai dora hannun shi na hagu a kanta. An fahimta?
Sannan ya ce wal yumna ala yumna, sai kuma ya ɗora hannun shi na dama akan gwiwar shi, akan gwiwar shi ta dama. Wa aqada thalathan, sai ya kulla guda uku, wa 50 da 50. Wannan wani salo ne na kirgu a wajen Larabawa fil qadim a da. Yanzu ka ce aqada thalathan shine da ɗan ƙaramin yatsa da mai bi mai da na tsakiya, in ka shimke su ka dunkule su sai a ce aqada thalathan. 50 kuma shine da wannan babban ɗan yatsan naka da wannan manuniyar sai ka nuna su. Shi yasa ya fassara shi ai ya ce wa ashara bi isba'ihi as-sababa, sai ya ishara da ɗan yatsan shi as-sababa wanda yake manuniya ko wanda kake mutun ka shedi da shi. Waɗannan in yatsu guda biyar a larabci kowanne yana da suna: khinsar, binsar, wusta, sababa, ibham. Haka suna yake a larabci. To me sunan su da Hausa? Wannan dai na san za a ce babban ɗan yatsa, kaga shi ma ba suna ba ne, kawai sharhi ne. Sannan za a ce manuniya saboda shi ake nuni. Za a iya cewa na tsakiya ko? To wannan kuma a ce ƙarami, duk na karɓa. To wannan me sunan shi? A mai bi ma ƙarami ko? Wannan akwai lokacin da ina zaune kawai tunanin ya zo min, sai na ce bari in tambaya. Na ɗan tattambaye waɗansu. Akwai wanda daga cikin 'yan jaridun da Hausa shi na birge ni sosai, sai na taɓo shi, ce mishi kai me sunan yatsu nan da Hausa? Ya ce kai kai, ce wallahi bai sani. Ya ce amma zai tambaya. Akai bayan wani lokaci ya mai ce wallahi, ya ce ya tambaya, ya ce har ya gaji bai samu. Ya ce har waɗansu da suke aiki da su daga cikin 'yan jaridu a Kano ya tambaye su, shiru ne. To ga kaci malam, kai ma baka ne ka taɓo yan uwanka Kanawa. Ina duk masu kuri sun yi kowa iya Hausan nan duka ina suke, duk binciko su da Katsinawa da har Gobirawa duka an sa su.
Kuma muna da sunayen su ga buzanci.
To masha Allah. Me ake ce musu kenan da buzanci?
Bismillah.
Wanda ƙarami ake ce mai da tijo?
Bari in tambayi lattijo, gashi nan ya san.
Wannan me ake ce mai? Wannan me ake ce mai ƙaramin duka?
Talutta.
Talutta. To mai bi mai?
Wa egmas.
Ha?
Egmas.
Egmas. To saura uku.
Saura uku.
Yawa.
Wa zigrit benna.
Zigrit ban.
Sigirti benna. Ban yi ba. Ha? Suna da suna ne a buzanci ke. To a zabarmanci wa? Zarmai bai gwanda ma. Khair insha Allah. Yace rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Yace wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya tashi shi Muslim, yace wa qabada asabi'ahu kullaha, ‘yan yatsun shi duka ya dunkule su gaba ɗaya. Wa ashara billati talil ibham, wadda take bi ma babban ɗan yatsa sai ya miƙe ta, kenan sai ya zama to haka. An fahimta? Daman shi babban ɗan yatsa da wanda yake na tsakiya suna da hali guda biyu: ko dai ka dunkule ukun gaba ɗaya, babban sai ka ɗora shi saman na tsakiya, shi kuma wannan manuniyar ka nuna ta, kana iya kai haka. Koko da babban da mai bima manuniya na tsakiya ka yi su halka, wato ka yi su kamar zobe. Duk wannan guda biyu in ka yi ya inganta, ya zo a sunna. Wajen ɗora mafi kyau ka ɗora hannun haka, ba ka kafa shi. An fahimta? Kamar ka ɗauka cewa wannan gwiwar ka ce, to wai haka za ka yi ko haka? An fahimta? Abin da ya yi bayyana, kamar yadda muka bayani a karatu sifatu sala, cewa shi ne ka yi shi ka kwantar da shi haka. Saboda me? Na hagunka ai ba haka kake mishi ba, na hagu ai ba haka kake dora shi ba. Kana dora shi ne kan cinyarka haka, ka shinhiɗa shi. To wannan ma asali kaga a shinhiɗa ne yake, amma a shinhiɗan sai aka ce ka dunkule uku, babban ka dora shi, wannan shi kuma sai ka nuna shi. An fahimci wannan?
Wannan zai yi inganci, duk da akwai malaman da ke cewa ɗora shi ake haka a tsaye. To yana ganin mu kwana a nan, insha Allah ta'ala. A darasin gobe sai mu tashi hadith Abdullahi ibn Mas'ud. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.